Ci gaban labarin. Batul na barin falon Hassana ta tashi za ta bi ta, Malam Wanzan ya hana ta. Dole ta dawo ta zauna tana jiyo yadda ‘'yarta ke kuka kamar ranta zai fita, amma ba halin ta je inda take, kawai ita ma sai ta sa kuka. Kuka kuma mai tsanani. Yanzu ya kake so in yi malam? Ina jiyo kukanta amma ka hana ni na je gare ta in lallashe ta. Ji nake kamar zuciyata za ta tarwatse malam. Wallahi zuciyata fashewa za ta yi, ita kaɗai na haifa in ta mutu ya zan yi? Wallahi yarinyar nan ba ta son auren nan, amma haka ta maka biyayya, kar ta mutu dan Allah malam ka duba ka ga yadda take kuka kamar ranta zai fita. Hassana ta faɗi tana ƙara fashewa da kuka sosai. Malam Wanzan da dauriya kawai yake yi ya ce ba komai, kar ki damu Hassana, ni na san me nake yi. Ki ƙyale ta ta yi kukanta ko za ta ji sauƙi a zuciyarta. Insha Allah kukan nan zai zama mata farin ciki da dariya nan gaba har ke sai kin yi farin ciki. Hassana sam ta kasa gane me yake cewa ma saboda tashin hankali, kuka take sosai. Ta ce ka duba ka gani malam, raba ni ake so yi da yarinyata. Bayan tana da ƙarancin shekarunta za a ɗauke ta a kai ta cikin manyan mata. Ta yi kukanta wallahi malam, ya ma za ta iya ɗauki namiji don Allah. Ta sauko ƙasa ta yi kneel a kan gwiwoyinta a gaban mijin nata wanda ke ta kallonta, sai kuka take yi majina shaɓe-shaɓe a hancinta. Ta ci gaba da cewa ka duba girman Allah ka rufa min asiri malam. Don Allah ni dai a raba auren nan. Yarinyar nan tana da wanda take so, kawai gaya maka ne ba ta yi ba tuntuni. Don Allah ni hankali na bai kwanta ba da wannan auren. Kar a kai min yarinya cikin manyan mata. Kawai ƙwara a bar ta wanda take so don Allah ka dube ni ka duba damuwata don Allah. Ba ku isa ba daga ke har ita ba za ku zubar min da mutunci ba. Ni ba yaro ba ne kamar ku, ina da tunani. Sannan ni da nake auren ki ba ke kike aurena ba. Ita kuma 'yata ce, don haka ba wanda ya isa ya raba wannan auren sai Ubangiji. In kuma kin ce za ki fara sa'insa da ni to mu zuba mu gani ni da ke. Malam Wanzan ya faɗi cikin faɗa ya miƙe ya bar ta nan falon durƙushe. Ya haye upstairs cikin fushi. Hassana ta bisa da ido. Ta zauna zaman dirshan a ƙasan falon ta yi kuka, ta yi kuka mai ishanta. Har ga Allah tana ma Malam Wanzan biyayya da ladabi, amma a wannan karon wallahi za ta iya bijire masa saboda duk son da take masa wallahi ta fi son ‘yarta a kan shi. Sai da Hassana ta yi kuka mai ishanta kana ta miƙe jiki na rawa ta nufi ɗakin Batul. Har yanzu kukan take sosai kamar ranta zai fita. Ta kwankwasa ɗakin haɗe da kiran sunanta. Batul ta amsa tana kuka ta taso ta buɗe mata ta shigo ta rungume ‘yarta cikinta ta dinga rarrashinta har sai da ta ga ta daina kukan wuraren ƙarfe 2 kana ta nufi ɗakin mijinta. Ta sha ko yayi bacci amma sai ta ga idonsa biyu. Shi ma yana zaune da gani ko da bai gaya mata ba ta san tunani yake. Malam dan Allah ka duba girman Allah. Ta buɗe baki za ta masa doguwar magana ya dakatar da ita, ta dole ta ja bakinta ta yi shiru ta kwanta. Tana hawaye ranar bacci sai dai ɓarawo. Batul kam haka ta kwana tana hawaye bata rintsa ba. Washe gari Hajiya Fatima ta zo gidan bayan sallar azahar. Dama Malam Wanzan ya sanar da ita yau ne tarewa saboda ita dama ta bari sai ta warke ne a yi tarayya. Ta kawo akwatunan dozin uku kowane cike da kayayyaki na alfarma. Ita duk ta yi akwatunan, Jarud bai san an yi ba. Sannan ta kawo ma Batul special perfumes na jan hankalin miji masu kyau na kamfanin Ruki. Hassana da Malam Wanzan suka dinga godiya. Har ita Hassana sai da Hajiya ta mata uku na ka akwatuna uku na kayayyaki masu kyau da tsada. Sam kayayyakin ba sa gaban Hassana, kawai dai godiyar da take mata, amma a hankali yanzu farin cikin ‘yarta ya fi mata komai daɗi a rayuwarta ta duniya. Batul ta zo ta gaida Hajiya Fatima ta amsa tana ƙare mata kallo. Ta kula da yarinyar ta rame ba kamar randa suka zo ba, sannan da damuwa akan fuskarta. Hajiya Fatima ta kalle ta cike da kulawa, duk suna zazzaune a falon. Ci na kina cikin damuwa saboda baki san auren nan ko? Hajiya Fatima ta tambayi Batul. Ɗagowa ta yi ta kalli Hajiya Fatima cikin girmamawa ta ce a'a ina so. Hajiya Fatima ta ji daɗin abin da yarinyar ta ce duk da ta san ba ta son auren amma sai ta ce mata tana so. Bayan ita ba ƙaramar yarinya ba ce tana ganin damuwa akan fuskar yarinya. Zuwan Jarud nawa gidan nan? Hajiya Fatima ta tambayi Malam Wanzan. Ya dai zo gaskiya. Malam Wanzan ya faɗi ne kawai gudun kar ta ma Jarud faɗa. Ya kula tana Matsa masa sosai. Sai da aka yi sallar ƙarfe 4 duk Ammo na nan gidan, saboda da kanta take so ta kai Batul har ɗakin mijinta. Aka shirya ta cikin shiga ta alfarma irin ta gidan sarauta. Ta sha alƙibba fara ƙar kamar yadda kowace mace ta Jaru take sa alƙibba in dai za a kawo ta a gidan Jaru. Batul ta yi kuka sosai na rabuwa da mahaifiyarta kamar ranta zai fita. Hassana ma ta yi kuka sosai. Da ƙyar aka ƙwace Batul a cikin mahaifiyarta aka saka ta a mota. Kafin a sa ta a motar sai da malam ya mata nasiha sosai da lallami da tausasan lafazi. Batul ta ɗan ji sanyi a ranta, at least dai ta ɗan fara jin malam ne mahaifinta, amma dai ta san an mata abin da ranta bai so. Daman motoci uku suka zo da su gidan, ɗaya Batul da Ammo suka shiga a ciki. Aka sa akwatunan a motoci biyun kamar yadda suka zo. Malam Wanzam shi ma daurewa kawai yake yi, amma shi kaɗai ya san me yake ji. Da kansa ya yi driving motar da Hajiya Fatima da Batul suke ciki, so yake yi shi ma ya kai ‘yarsa da kansa ɗakin mijin. Har yanzu kuka Batul ke yi tana kiran sunan Ammonta. Sai rarrashin ta Hajiya Fatima ke yi, ta jawo ta jikinta sosai ta rungume ta, ji take yi kamar ita ta haifi Batul. Tana tausayinta duba da yarintarta. Ta san rabuwa da iyaye sai an daure, musamman uwa. Tana kuka har suka iso gidan Jaru. Sam shi gogon baya gidan, bai san wace wainar ake toyawa ba. Suna isowa Hajiya Fatima ta sa maza masu gidan suka kwashi akwatunan Batul aka kai ta mata part ɗinta ɗakin ta na sama. Nan Hajiya ta umarce su su kai. Hajiya Fatima da kanta ta kama hannun Batul ta kai ta part ɗin Hajiya Zulaiha suka gaisa. Sai kallon ta Zulaiha ke yi, duk da bata ga face ɗinta ba, amma ta san yarinya ce ɗanya sharaf. Yau da a ce burar Jaru lafiya lau ya auro musu yarinyar da sun bani. Hajiya Zulaiha sai taɓe baki kawai take yi, a ranta ta ce a yi dai mu gani in tusa za ta hura wuta, ki zauna mu ga uwar da zaki a cikin gidan. Hajiya Fatima ta musu nasiha kana ta dawo da ita part ɗin Aisha suka gaisa, ta musu nasiha. A nan ma ita ma Aisha sai kallon Batul take yi ta ciki na ciki, sai yaƙi take yi irin na bariki, tana so ta ga fuskar Batul amma bata samu gani ba. Kowacce dai daga Zulaiha har Aisha duk kishiya ta so musu, wai a haka ma dan ba uwar komi, da a ce ana yin wani abu ai da kishin su ya fi haka. Kaman bura mata ke ma kishi, to wannan ba ta tashi balle ya ci. Daga Zulaiha har Aisha duk sun kula da yadda Hajiya Fatima ke ba ma Batul muhimmanci, don haka sai suka tsani Batul ɗin tun kafin ma su ganta, daman sun tsane ta. Yanzu da suka ganta sun ga alamun ta fi su komi, duk da ba face suka gani ba sai suka ƙara tsanarta, amma kuma in suka tuno ba mamora sai su basar su bar wa cikinsu. Shiga da bismillah da la haula wala quwwata, Hajiya Fatima ta faɗa ma Batul daidai da suka iso part ɗin ɗinta. Batul ta yi yadda Hajiya Fatima ta umarce ta. Batul ta yi yadda Hajiya Fatima ta umarce ta. Ta sako kai dan ƙareren falon da ke ƙasa. Lokaci ƙanƙanin Batul ta ji tana ƙaunar Hajiya Fatima, amma har ga Allah ba ta son ɗanta, kuma ta san ba za ta taɓa ƙaunarsa ba. A duniya namiji ɗaya rak take so kuma shi take so har ƙarshen rayuwarta. Hannun Hajiya Fatima na riƙe da na Batul suka iso har kallon tsumemiyar kujerar Batul ta zauna da Batul a kan kujerar two-seater, ta zauna kusa da ita haɗe da buɗe mata fuska da aka rufe da alkebba. Ta kalli cikin idanuwan Batul wanda suka gaji da kuka sun yi jajur. Tausayinta ya ratsa Hajiya Fatima, ta sakar ma Batul murmushi. Kwantar da hankali a hankali ta fara mata magana cikin natsuwa. Ba kya son auren nan ko? Ki gaya min gaskiya, ni mamanki ce ba maman mijinki ba. Batul ta yi shiru ta sadda kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. Kar ki min ƙarya kin ji? Yanzu babu kowa daga Allah sai ni sai ke. Ba ki son auren nan ko? Kin fi so ki je ki zauna tare da Ammu ko Fatima? Ɗaga mata kai Batul ta yi alamar eh, idanuwanta suka kawo hawaye. Cikin muryar kwantar da hankali haɗe da ɗumbin tausayinta da ya rufe ta, ta dafa ta tana faɗin, to ki haƙuri, kar ki dinga kuka, haƙuri zaki ki zauna a nan na wani ɗan lokaci, zan dinga zuwa ina duba ki. Ammu ma za ta dinga zuwa tana duba ki, kin ji takwarata? Batul ta ɗaga mata kai alamar to.
Sai kin kwantar da hankalinki fa amma. Zan zo in ɗauke ki wata rana da kaina in maida ki gun Ammu. Batul ta ɗago ta kalli fuskar Hajiya Fatima ta ce, Allah za ki maida ni gidan Ammu? Ai Ammun ta ce na zo nan kenan, wai ba na zo nan kenan ba zan koma gidanta ba. Cikin yarinta ta yi magana sai tausanta ya kuma ratsa zuciyar Hajiya Fatima. A'a, za ki koma in dai kika yi haƙuri kika zauna a nan ɗin. Kin ji? Ai kin iya girki ko? Batul ta ɗaga ma Hajiya Fatima kai alamar eh. To ki dinga dafa ma mijinki abinci da safe. In an kwana biyu in kin huta, yana son tuwon miyar kuka, ai kin iya ko? Batul ta ɗaga mata kai alamar eh. Hajiya Fatima ta ci gaba da magana. To ki dinga dafa masa abincin safe da na rana da na dare, kin ji? Batul ta ce to. Hajiya Fatima duk ta gaggaya mata Batul abubuwan da Jarud ke so. Kawai ta ce to, tana ta bin Hajiya Fatima da ido. A tunaninta in tana dafa masa abinci zai sa a maida ita gida da wuri. Yadda brain ɗinta na yara ya bata kenan. Zan sa a kawo miki babbar mace kamar Ammu ta dinga taya ki zama da aiki. Kina so ko? Cewar Hajiya Fatima. Batul ta yi jim kana ta ce, ba da ke za mu dinga zama a nan ba. Ina za ki je? Hajiya Fatima ta yi murmushi a zuciyarta ta ce yaro yaro ne. A fili ta ce, a'a, ni zan tafi gidana ne yanzu. In na je zan aiko miki da abinci. Kar ki sake wani ko wata ta baki wani abu ki ci in ba ni da dadanki da mijinki. Kin ji ko? Batul ta ce to. Yanzu ni kaɗai za a bari a nan in kwana? Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka, idanuwanta har sun ciko da ƙwalla. Hajiya Fatima ta ce eh. Batul ta fara hawaye tana bin ko ina na gidan da kallo. Ƙato ne sosai har ma ya fi gidansu girma. Da ƙyar ma take iya kwana a ɗakinta ita kaɗai a wancan ɗakin saboda tsoro ne da ita sosai. To a nan gidan yaya kenan za ta yi? Gaskiya ina jin tsoro sosai, ba zan iya kwana a nan ni kaɗai ba. Sai dai in za ki tafi in bi ki Hajiya. Batul ta faɗi tana hawaye har da ajiyar zuciya. Hajiya Fatima ta ce ki ce min Ammu, ba sunana Hajiya ba. Batul ta ce to, ta san meye ma'anar sunan Ammu. Sannan ko za ki koma faɗin mijinki ne ki zauna a can sai ku dinga kwana tare, ai ba za ki ji tsoro ba ko? Batul ta zaro ido waje har da dafa ƙirji ta ce a'a, dan Allah da namiji. A'a gaskiya ni dai ko in bi ki ko dan Allah a maida ni gun Ammu in Dada ba zai mun faɗa ba. Hajiya Fatima ta ce to kawai yau zan aiko mai taya ki zama da abincinki, da na je zan aiko ta, ai ya miki ko? Batul ta ɗaga kai alamar eh. Ita sam ba haka ta so ba. Ta so a ce su zauna tare da Hajiya Fatima a nan ko kuma ta tafi ita gidanta. Tana son ta sosai. Hajiya Fatima ta zagaya da ita a part ɗin nata. Ta nuna mata ko ina sai kallon Batul ke yi. Ko ina ya ji kayan kuɗi. Ya yi kyau amma ta narka mata dukiya sosai a part ɗin nata. Duk part ɗinta ya fi part ɗin sauran matan kyau. Kujerunta na ƙasa light brown ne. Ɗayan falonta na ƙasan kuma kujerunta milk ne. Falonta na sama ash color ne kujerunta. Ko ina yayi kyau. Dining table ɗinta yayi kyau sosai. Ɗakuna shida ne a part ɗin kuma duka akwai gadaje na alfarma. Na gani na faɗa. Hajiya Fatima da kanta ta zaɓa ma Batul ɗakin da za ta dinga kwana a saman upstairs ɗin. Ita dai a da a ƙasa ta so ta dinga kwana, amma tun da Hajiya Fatima ta zaɓa mata ɗaki a saman dole ta haƙura ta ɗauka. A nan Hajiya Fatima ta kai har isha'i, ta so Jarud ya dawo ta haɗa su da Batul ta musu nasiha domin ta je ta duba su a part ɗinsa daga baya nan. Ta kira sa a waya bai ɗaga ba. Dole ta haƙura. Ƙarfe 8:02 Hajiya Fatima ta bar gidan. Direba ɗinta ya ja ta zuwa gidan. Malam Wanzam baya nan, yana gidansa tun ɗazu yana lallashin Hassana. Tunda ya kawo su Hajiya ta ce ya tafi gidansa ya lallashi matarsa saboda Hajiya Fatima ta kula da yanayin da Hassana ta shiga. Hajiya Fatima na fita, Batul da ke zaune a falon ƙasa ta kwanta akan kujera three-seater ta fashe da kuka tana kira Ammunta. Kuka take sosai kamar ƙaramar yarinya 'yar 3 years. Hajiya Fatima na isa gida ta haɗo abinci iri-iri cikin wanda aka shirya mata na dinner ta ba wa wata amintacciyar mai aikinta wadda ta taho da ita daga Agadez, 'yar Maraɗi ce, bazawara ce. Aƙalla za ta kai 45 years kamar Hassana take. Ita ma Hassana kusan 45 years take. Hajiya ta sanar da ita Asiya za ta koma gun Batul ta dinga mata aiki. Asiya ta amince da hakan saboda dama ita tana son zaman Najeriya. Sannan da ta ji an ce amarya ce Batul ɗin ta san ba aiki sosai nan. Don haka ta ji daɗi.
Direba ya kai Asiya gidan Jaru, ya nuna mata part ɗin Batul. Batul ta ji daɗin ganin Asiya, ta tashi ta goge hawayenta. Asiya ta dinga bawa Batul haƙuri saboda Hajiya ta gaya mata in ta je ta dinga rarrashinta. Hajiya Fatima ta san kuka Batul za ta yi har sai ta saba da gidan za ta daina kuka. Asiya ta zuba ma Batul abinci cikin abinci da ta zo mata da shi. Dafa dukan shinkafa ce da farfesun naman kaza. Batul ta ƙi ci. Asiya ta tambaye ta ta ci abinci ne? Batul ta ce a'a, kawai dai ta ƙoshi ne. Asiya ta yi ta yi da Batul ta ci abinci ta ƙi ci saboda ba ta mood ɗin da ko ruwa za ta iya haɗewa in ta sa bakinta. Haka suka kwana da Batul da Asiya, ɗaki ɗaya suka kwana. Kamar yadda Batul ta saba tun da ta zo Najeriya kwana kuka, to yau ma haka ta kwana tana kuka. Tun daren Nana Hajiya Fatima ta ce Jarud ya zo gida ya same ta. Bayan Jarud ya zo, amma ta sanar da shi Batul ta tare a yau. Sam ba haka Jarud ya so ba. Tun yanzu haba Ammo, ki duba ki gani, in wani ya ji maganar nan ai sai mutunci na ya zube. A ce na auri wata 'yar 14 years. Jarud da ke zaune a ƙasan kafet ya ce haka. Wani kallo kawai Hajiya Fatima ta watsa masa ba tare da ta ce komai ba. Saboda ma bai isa ta ba su amsar maganar da banzar nan tasa ba. Ta dinga masa nasiha kan ya kula da haƙƙin 'yar mutane. Sannan duk yadda ake ciki ya gaya mata. Wato tana nufin akan warkewansa. Jarud ya ce to kawai, ya baro gidan da tunane-tunane a ransa. Shi dai ya san duk da bai ga yarinyar nan ba amma bai san ta. Kuma gaskiya shi ko ya warke ma, in ban da abun Ammo, me zai yi da 'yar 14 years? Duk da bai ga uwarta ba, amma har ga Allah shi ko age mate ɗin uwar yarinyar ta masa ƙarama. Yanzu har ga Allah ba zai iya auren ko 'yar 35 years ba, sai dai 40 ko 45 ko age mate ɗinsa. Ko na warke kawai sai in wani ciro gabana in sa a gaban 'yar 14 years. Gaskiya mai maganin nan bai da hankali. Jarud ya faɗi a ransa yana driving bisa hanyarsa ta komawa gidansa. Sai tsoki yake yi har ya isa gidansa yana tsoki. Ya yi parking ya fito direct nufa part ɗinsa. Shi sam a cikin part ɗin gidan ma bai san wani part ɗin ba ne inda Batul ɗin take ciki. Ya yi wanka ya kwanta saboda shi bai san me zai mata ba. Ya je part ɗinta yanzu. Tunanin sumar da ya gani ta dawo masa a rai. Wannan tunanin ya zama jini da tsoka. Yanzu da tunanin yake rayuwa a cikin duniyarsa. Baya so amma abin ya ƙi fita a ransa. Ya sha da an masa saukar Ƙur'anin abin zai fita a ransa, amma abu ya nace ya maƙale masa a zuciyarsa ya ƙi fita. Ga jijiyarsa har yanzu ta ƙi komawa yadda take. Shi abun ma mamaki yake basa. Da ɗaure kai ya rasa wa zai gaya ma wannan abun al'ajabin ya fidda su a duhu. Har aka yi 2 weeks Jarud bai je part ɗin ba Batul ba, bai taɓa ganin ta ba har yanzu, amma sai dai kusan 10 days kenan yanzu kullum sai ya ga abinci iri-iri kuma favourite ɗinsa akan dining ɗinsa na safe da na rana da na dare. Ranar Saturday da Sunday har da na rana ake masa, amma sai ya sha ko Aisha ke masa. Ya san dai ba Zulaiha ba ce saboda ta ce ita ta ajiye masa girkinsa tunda ba cin ta yake yi. Jarud na jin daɗin abincin sosai, bai taɓa cin abinci mai daɗinsa ba. Ya yi mamakin ina Aisha ta samo mai aiki ƙwararriya a girki har haka. Ya san dai ba Aisha ke dafa masa ba, daman can masu aiki ke dafa masa duk abincin da yake ci a gida. A 10 days ɗin har ƙiba ya yi saboda yana samun abinci mai daɗi yana ci. Bai san Batul ba ce ke dafa masa, da taimakon Asiya ita ke kawo masa part ɗinsa. Batul kam bata san ma part ɗinsa ba kuma ba ta so ta sani. Rashin shigowarsa part ɗin tun da aka kawo Batul sam bai dame ta ba. Ita ko a zaninta da dai a ce Khalid ne ya mata haka shine za ta damu. Asiya ce ma take magana ta ce har yanzu dai ango bai shigo ba ko lafiya? Ai ya kamata ke ki je tun da shi bai zo ba. Sai dai Batul ta ce to kawai, amma ba ta jin a ranta ko za ta mutu za ta ɗauki ƙafafuwanta ta je part ɗin Jarud. Da dai Khalid ne ai da tuni ta tafi. Ita fa wallahi adadinta ma da bai zo ba, a daɗinta ma bai zo ba. Satin Batul ɗaya da zuwa gidan Ammu ta sai mata waya iPhone XR saboda ta dinga jin ya suke ciki gidan.
Ta tambaye ta Jarud ya shigo? Batul ta ce eh, saboda ta san in ta ce a'a Ammu za ta tashi sai ya shigo dole. Ita kuma ba ta son ganinsa. Har yanzu wani abu bai shiga tsakaninku ba, Ammu ta tambayi Batul. Batul ta rasa wani abu Ammu take nufi, kawai sai ta ce a'a, duk da dai bata san inda ta nufa ba. Bes da aka kawo wa Batul wayar ta kira Khalid, tana kiransa ya ɗaga, farin ciki kamar ya kashe Batul da Khalid suka sha soyayyar su, kwana suke suna waya yanzu da Batul da Khalid. Hajiya Fatima ta samu Batul card sosai. Aiko card ɗin a gun kiran Khalid yake ƙarewa, sai ta shige wani ɗaki a saman ta yi ta wayarta yadda Asiya ba za ta ji ba. Sam Batul ba ta gaya ma Khalid an mata aure ba. Shi kuma kullum cikin tambayar ta yake yaushe za su dawo. Ta ce masa in sun sa rana za ta gaya masa. Asiya na sane da namiji Batul ke waya. Tana sa mata ido sosai saboda Hajiya Fatima ta ce ta dinga sa mata ido sosai. Batul kam yanzu damuwarta ta ragu. Abu ɗaya ya rage mata yanzu, ta ga Khalid eyes to eyes, saboda suna damuwar ganin juna. Hajiya Fatima ta ce da Jarud ya cire Malam Wanzan a direba ya bashi wani aikin. Jarud ya yi yadda ta ce. Daman shi ma yana son haka. Ya ce Malam ya je ya ci gaba da kula masa da gidan mansa da ke nan cikin garin Kaduna. Malam Wanzan ya ce a'a, saboda shi dai ya fi so ya kasance a direba ɗinsa. Yana jin daɗin taronsa da Jarud. Ma'ana yana jin daɗin kasancewarsa da Jarud. Kun san an ce sabo turken wawa, kuma shi Malam Wanzan mutum ne da bai sa kwaɗayi a ruhinsa ba. Hajiya Fatima da Jarud suka yi suka yi Malam Wanzan ya ce a'a, shi ya fi son aikinsa na direba, dole aka bar shi. A ɓangaren mahaifiyar Batul yanzu ta ɗan rage damuwa saboda kullum suna waya da Batul. Yau da suka yi waya Hassana ta tambayi Batul, ya mai gidan naki? Batul ta ce lafiya lau. Hassana ta yi shiru, tuntuni tana so ta tambaye ta wani abu kuma tana jin nauyi. Ta daure ta ce kun kwana ɗaki ɗaya? Batul ta ce a'a. Hassana ta shiga mamaki ta ce har yanzu ba ku yi wani abu ba? Batul ta ce meye wani abu, Ammu? Ba ma yin komai, ai kin ga fa Ammu bai ma taɓa shigowa ɗakina ba. Kawai dai ban gaya miki ba ne. Cikin mamaki Hassana ta ce kamar ya? Eh wallahi tunda na zo gidan nan ban taɓa ganin sa ba. Hassana ta ji daɗin jin haka domin ta san in namiji ya shiga ya ban 'yarta ai sai dai gawa, balle babban mutum kamar Jarud. A ido ma firgita mata nata yake. To kishiyoyin naki fa sun shigo? Batul ta ce a'a, su ma ba su taɓa shigowa ba. Ina ga ma ba sa fitowa. Hassana ta ce to shikenan, ki dinga azkar kullum kin ji, safe da yamma. Allah ya tsare ki kuma ki ƙara kwantar da hankalinki. Batul ta ce to. Sun jima suna waya kana daga bisani suka yi sallama. Yau kusan 5 week kenan tana gida amma ba su taɓa haɗuwa da Jarud ba. Bai shiga, amma duk abin da take buƙata Malam Wanzan ke sawa a kai mata. Yanzu ya ƙara girma sosai a gidan, komai ta hannunsa yake fitowa. Fin a da Aisha kam ta ƙara tsanarsa, kusan kullum sai sun haɗu da Batul, da ta gansa ta window ɗinta za ta zo ta gaida sa. Yana jin daɗin ganin ta kwantar da hankalinta, tana cin mai daɗi ta sha mai daɗi. Ta ƙara yin fresh, zatinta ya kuma bayyana, gashi ta kuma haske. Amma ta sai mata lafiyayyen cream a gurin Sa'adatu Bintu Abdullahi. Duk abin da ke faruwa Malam Wanzan na gani na rashin shigar Batul Jarud part ɗin Batul. Malam Wanzan bai ji daɗi ba amma bai taɓa nuna wa Jarud ba. A zuciyarsa sai dai ya yi ta cewa kamar an kawo wa mutum dabba. Lokuta da dama yana kallonsa, duk zai shiga part ɗin sauran matansa amma baya zuwa part ɗin Batul. Malam Wanzan na da tsananin kawaici domin da wani abun ne da yanzu ya yi magana. Ganin aiko dabba aka kawo wa Jarud, ya ci a ce ya je ya duba ta ya ga ta ya take ciki. Jikin Malam Wanzan ya mutu, ya fara tunanin auren Batul da Jarud ba zai yi lasting ba. Kuma gaskiya a age ɗin 'yarsa baya so ta zama bazawara yanzu. Don haka addu'a kawai yake yi ba dare ba rana akan Batul da Jarud. Yau ta kasance Monday ne, an tashi da yanayi mai daɗi kasancewar an yi ruwa sosai da asuba. Gari ya yi daɗi sosai, ga iska na kaɗawa, bishiyoyi na ta juyi. Yau an samu ni'ima sosai kasancewar weather zafi ake ciki. Yau ɗin Jarud ya tashi da tafiya zuwa Kano, za su yi meeting da gwamna ɗin Kano akan kasuwancinsa da ke Kano. Yana da kamfani da yawa a Kano har ya fi na Kaduna. Already har Ammu ya sanar mawa jiya da daddare ma sun yi sallama da masa addu'a dawowa lafiya. Ƙarfe 10 ya gama shirinsa ya fito cikin ɗanyen boil light nude color.
Mai mugun sheƙi da tsantsi. An masa ɗinkin har ƴar sharaf. Bai sa hula ba. Ya taje sumar kansa ta buzaye ta kwanta luf, sai sheƙi kuɗi take yi. Sai yanzu na kula akwai furfura ɗaya ɗaya a cikin kansa. Ya feshe jikinsa da narkakkun perfumes ɗinsa masu kwantar da hankali. Ya saka ɗanyen watch ɗinsa a tsintsiyar hannunsa. Ya ɗauki wayoyinsa, already duk abin da zai buƙata tun jiya ya sa a mota da zai tafiyar da ita. Ya yi breakfast da abincin ta mai mugun daɗi. Har yanzu bai san wa ke masa wannan abincin ba. Shi sam bai saba shan shayi da safe ba. Ya fi son in ya tashi da safe ya ci abinci mai magi a bakinsa. Shi ya sa kullum a rayuwarsa da tuwo yake breakfast, sai dai in ranar bai samu abin da yake so ba shine zai sha tea mai madara. Yanzu kam Alhamdulillah yana samun abin da yake so. Har wani ɗan ƙaramin tumbi ya fara ajiyewa. Ya fito ya shiga part ɗin Hajiya Zulaiha da part ɗin Aisha. Duk ya sanar da su zai yi tafiya. Duk suka masa fatan dawowa lafiya. Tun da yamma Zulaiha ta faɗan fita ba izininsa ta rage masa rashin hankali, amma ba wai ta daina ba. Jariri ya fito ya nufi motarsa da Malam Wanzam za su yi tafiya. An riga an shirya komi. An shirya motar securities. Har Jariri ya shiga motar sai ya tuna da Batul. Ai ya kamata dai yau ya shiga ko don ya mata sallama zai yi tafiya. Tunda Ammo ta maƙala masa ƙarfin ƙafa. Malam Wanzam na ƙoƙarin tada motar, Jariri ya dakatar da shi da cewa, "Ɗan dakata baba, na manta ban duba yarinyar nan ba. Mai sunan Ammo, a wani part ma take?" Sam Malam Wanzam bai ji komi a ransa ba. Ya fito, Jarur ma ya fito, da hannun Malam ya nuna ma Jarur part ɗin Batul. Jarur ya kalli Malam Wanzam ya ce, "Babana, bari in je part ɗinta in dawo sai mu tafi. Na ga time ma ya tafi." Ya ƙarashe yana duba watch ɗin hannunsa. Malam Wanzam ya ce, "Ai duka da ka bari kawai sai mun dawo, tun da yau za mu dawo ko?" Jarur ya kalli Malam Wanzam ya yi mamakin abin da ya ce. Sai yau ya ƙara tabbatar da mutunci da haƙuri da juriya na Malam Wanzam. Sai yanzu kuma yake jin a ransa bai kyauta ba na rashin zuwansa part ɗin tun da aka kawo yarinyar. Ko don idon mahaifinta ya ci a ce ya je ya je. Sosa ƙeya Jarur ya yi na kunya ya ce, "Ai ko yau za mu dawo, ya kamata a ce na je na duba ta, balle baba sai mun yi 2 days fa. Ina ganin ina so in duba kasuwanci na Kanon sosai." Malam Wanzam ya ce, "To shi kenan. A fito lafiya." Jarur ya ce, "To babana kuma best friend ɗina." Malam Wanzam ya yi murmushi. Jarur ya juya ya nufi part ɗin Batul da Malam ya nuna masa. Cikin sassarfa yake takowa ba tare da ɓata lokaci ba. Jarur ya isa hanyar da za ta kaisa falon Batul. Ya tura ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Na ce ko da ci gaba ko na tsaya nan? Bari dai na duba time. Idan time bai ƙure ba zan ci gaba. Idan time kuma ya ƙure to ba zan ci gaba ba. Don Allah ku yi haƙuri abokanai na. Sai mun haɗu a littafi na gaba saboda time ya ƙure. A danna ma dai abokiyar subscribe, sannan kuma a danna mata like.